In mutum ya yi sallah da gilas a idon su ba komai. Wanda yana maganar ya bai sallar magariba ba ya zo masallaci ana sallar isha'i, ya zai isha'i sannan daga baya zai magariba? A ga ka'ida magariba za ka yi, ba za ka yi isha'i ba sai bayan ka tabbatar ka yi. Don haka a nan gurin ko dai ka bi su a yi isha'i tare da kai da niyyar kai nafila, idan an gama sannan ka tashi ka yi magariba ka yi isha'i, ko kuma ka bi su su za su yi isha'i, kai kuma kana da niyyar yin magariba a cikin zuciyarka. To a nan tunda adadin raka'o'i sun bambanta, shine malamai suka ce idan an yi raka'a uku kai sai ka yi zaman ka. Kana nan zaune a haka har liman ya kammala raka'a ta huɗu, ya zauna ya yi tahiyya ya sallama, sannan ka sallama bayan sa. Ka samu magariba, sai ka tashi ka yi isha. Wannan ya ce gaskiya ne akwai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hularsa a gidan tarihi a Taki? Mutanen Taki ɗin nan fa akwai kurafiyun da dama masu tabbatar da ƙarairayi. Galibi ba abu ne da yake da gaggawar a gaska bayan ba mu da salsalar tarihi ingantacce a kai. Sun sha kawo wani lokaci su kawo hoton riga, wani lokaci kwanaki yan shi amma sun buga hoton takalmi sandal, suka ce wai takalmin manzon Allah. Ana barna da yawa wani. Wannan su ne tambayoyin da ke hannu, ba wata tambaya. Na'am, sai wata takarda guda ɗaya za karanta ta da ƙarshe. Ina jin ka. Bayan an yi sai tuna da cewa jiya bai sallar isha'i, kamar yanzu bayan an yi isha'i din yau sai tuna jiya bai yi isha'i. Abin da zai tashi ya wannan isha'i ne ita kadai, ba sai ya maimaita wannan sallolin guda biyar. Na. Za ka iya ba shi, inda naman layya ana iya sarka da shi, ana iya kyauta da shi. Za ka iya ba shi a ɓangaren da ka ware don kyauta.
Ko da ka manta ka bayan ka yi sadakar da
Ban gane ba. A cikin wanda ka je za ka ci a gida? Ya halatta. Na, wa alaikum salam.
Bayan kuma lokaci sai da koma da kuma zai yi kuma su ya dawo su da shekara ɗaya ke sai yana kura a kan gidan da zuwa ba ta gida ai kuma shekara uku ne shi da ke da kuma da gobe ne kuma ne kuma ya kuma kuma ne sai ko da ko ga da
A kotu za ta je. Irin wannan ba fata take warware ta ba kotu. Duk matar da aka nemi mijinta aka rasa ina yake a duniya sai ta je kotu. Kotu na iya kashe auren da ba ta takarda. Amfanin shigar kotu, kaga idan aka ba ta takarda ta zo ta yi idda, tana da hujjar ta yi idda, idan ta yi idda kuma ta yi aure. Tunda idan ya dawo daga baya kaga shi biyu. Kuma a nan gurin dama shi ya kamata cewa akwai wani lokaci da sunan addini sai mutum ya zai nema aure ta ce ai tunda dai musulmi ne ana ganin shi yana sallah shi yana ba shi za a yi cikakken mutum. Yana da kyau a binciko usul na mutum gidan yan uwansa dangin ba wai dan a gane yana da usuli ko baya da usuli ba, ai muhimmanci shi ne dai idan irin wannan ta faru. Yanzu shi ya zo ya saje cikin yan uwa, ya zauna a gari an san shi, aka ba shi ko ba wanda ya san garin su daga ina yake. Yanzu kuma ya zo ya tafi shi garin su sunan ganin gida, tun yana yi waya har ya daina waya shekara 3 kuma ba labari, to ba a san ma wani gari ba ne balle sana'a. Kaga wannan matsala ce. Da haka lalle lalle idan za a bayar da aure a rinka tantance, ba wai hikimar tambayar iyaye da a gane in masu kuɗi ne a bashi, in talakawa ne a hana shi, ba wannan ne muhimmi ba. Muhimmi a san cewa Dan wani gari ne, dan wani gida ne, ya ƴan uwansa suke, in ya tafi ba kan shi ba ina za a je, in ta Allah ta kasance a kan shi ya mutu kuma sun haihu da wannan yariyar ina za a kai ƴaƴan suwa suke da wakilcin su. Wannan shine a gane wannan. Amma muna da sakaci dan da mutum ya zo wani lokacin sunan addini muka fahimci addinin mu ba daidai ba. Kawai komai son fasara shi ai ba komai, ai dan uwa ne, ai dan uwa ne. To ai da mu ce ba dan uwa ba ne ba, ta muka daga ina yake. In mun ce ba dan uwa ba ne ba abokin adawa ne shine za ku ce mana dan uwa ne. Mu ba wanda ya ce ba dan uwa ba ne, daga ina yake shine magana. Shi kuma yayi bayani. Shi kuma duk dan adam abin da ake so kar ya koye garin su, kar ya koye gidansu. Me na koyewa ce? Dan mutane sun nafa daga annabi Adam su. Ban ga dalilin da wani zai ce ne, ban ga dalilin da zan ɓoye garin mu, in ɓoye mahaifina, in ɓoye yanayin rayuwa ta na tasowa kai gobe ba. Wannan ya zama kauyanci da gidadanci. Ya kamata ku faɗi gidanku kalara, ni ɗan gari kaza ne, ku je ku san ku ga gidanmu, ku ga dangi na, ku ga ƴan uwana. Wannan shine magana. Duk wanda ya san ka, kar a yi wata sai ya san garin. Abu ne mai sauƙi wannan a cikin rayuwa. Za ka samu hutu mai yawa kai kanka. Kuma mutane sai su mu'amalance ka da kima. Amma idan kana wani ɓoye ɓoye, kana wani ɓoye ɓoye, a ce ina ne, a ce ai daga ƙasar kaza. Ƙasar kaza a ina, faɗa mana mu ji mana. Mali ko to a ce Sabana ko Safana take ko Jibiya ko ina ne, ƙasar kaza ai tana da faɗi. Suke so daga ƙasar kaza. Ko mutum yana wannan ɓoye ɓoyen da ba, ka faɗa mana wani gari ne, kila shi baya so kana ce garin su kauye ne. To sai ne. Garin su kuma ma kauye ne daga baya ya zama birni. A ba a faɗin amin, kawai wa alaikum salam wa kuma Allah ya nuna mana. Duk wanda ya ce assalamu alaikum za ka ce wa alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullah, amma ba maganar amin. Na wa alaikum salam. Kai yau ka fara zuwa karatun nan jiya ma kan shi kan jiya ba mun yi maganar zaman makoki ba. Zaman makoki ba ya da asali cikin addini, al'ada ce, al'ada ce, a ba ya da asali cikin addini. Na'am. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya rinka sahabi da cikin sahabban manzo sai zo sahun gaba ya ga ya shiga, sai ya duba ya ga wanda ba kan ba hula sai ya cire ta cikin sai ya kamala ake buƙata. Manzo Allah ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ma abuta kamala da hankali su kamata a samu. Dan ka babu lafiya na kamala tsakaninka da Allah gobe da aka ce ana kiranka a fada zaka je kanka babu la. To kuma shi kenan kuma sai ka wasu gaba sai ka munajati da Ubangiji kanka babu la. Ai dan an ce kai wanda ba ai laifi. To wannan shi da abin da bana goyon baya. Wadansu masallatan wasu na ajiye huluna ne. Suna nan stand by a cikin masallaci. Saboda haka da mutane sun shigo da an ga wanda baya da hula sai a miƙa masa ya sa. Idan ya gama sallah kuma ya ajiye ta. To wannan daidai yake da masallacin yan mata a jami'ar Bayero, wanda akwai hijabai a ciki a rataye. Duk wanda ta shigo za ta yi sallah sai su rataye hijabi, in ta yi ta galle ta bar shi a nan gurin ta ci zazzaro ta fita a bisa. To kaga wannan bai taimaka ba, ina ga bai taimaka ba sosai. Ya kamata a kuɗai da mutum ya zama cikin kamala ɗin. Ai a ce ya kamata mu yi. Na wannan kare yake. Ku yi haƙuri da ce kare yake. Wani ya ce wai dan mutum ya yi sallah kansa ba hula wai sallar ma ba za ta karɓu ba. Wannan ƙarya yake, ƙarya ce cikin addini. Kuma to inda wannan nuna maka ba malami ba ne, jahili ne. Wai da ya ce idan ko har sallar ta karɓu to shi zunubin wannan mutum a dora ba. Wannan jahilci kenan. Jahilci. Wannan kama kai kanka kai kake gibari da kace masa malami. Ba malami ne. Ai da alaka da malami. Na. Eh? Bismillah ba. Eh? Ya je wawa. Eh.
Wannan bayani din na yi shi a cikin kitab. Na yi shi gaba ɗaya warwaran su akan wannan matsalar ma kana da nabi mai alaƙa da mutuwar Abu Talib, inda Abu Talib ya mutu a Makka, suratul Tauba ko Madaniya. Duk na yi wannan bayani. Ina ga mu daina dawo da abubuwan da sun riga sun wuce a baya. In dai wannan gabar ce mun gama da ita, sai ta biyu. Ni na faɗa haka ne sai kar mai talqini ce. Ai ni a babin talqini ma gaba ɗaya na yi mun yi ta kawo hadisai da suke cewa za a ce mutum ya ce. Ai mu raddi ma muka yi ga wannan, sai dai muka halarci karatu. Amma mu raddi ma muka yi ga waɗanda suke cewa wato ba za ka cewa mara lafiya ce la ilaha illallah ba, wai sai dai ka yi ta faɗa ko ya ci sa'a shi kuma ya ɗan tafka daga baki. Ai in dai ka halarci karatu mu raddi ma muka yi kan wannan. Raddi ma muka yi akan wannan. A to sake je ka nemi kafin ka sake. Je ka nemi kafin ka sake. Lalle kafin ka sake da kai wannan. Dan mu raddi ma muka yi akan. Sai ta uku. Gargara. Bai zo gargara ba, yana cikin hankalinsa. Mutumin da ya zo gargara ba ya cikin hankalinsa. Dan gargara, me ka fahimta a gargara? Kamar ya rage sauran minti 10 mutum ya mutu, ai ba ci gargara. Gargara daidai lokacin da mala'iku sun zaro rai din. Baki ya buɗe ido ya kafe ya kalli sama. Ita ce gargara. A wannan lokacin ma mutum baya sanin ma me yake cewa gani. Ko ba a wannan marhala ne. A marhalan da ake kafin ya kai wannan wuri. Kaga bai ci karo da na'am. Ma matuƙar sallah din, matuƙar an zo za a yi sallah din ga ruwa, za a iya haɗa sallah. Kar ku manta fa ja'izi ne idan aka yi yayi daidai, ba sa aka wajibi ne sai an haɗa. In muka ce za mu yi magariba mu koma mu tashi fitowa ruwa na duka mu yi isha'i. Ina ba za mu mutu. Shekara nawa?
Wannan yake so ya aure sai daga baya kuma wurin wata ne.
Idan an ɗaura aure da ciki ya zo kawai da aure ke. Ka ɗaura aure da ciki to an yi kuskure ke. Yanzu kawai da za su ta tafi gidansu shi ke. In ta je ta haihu shi ke ta gama wannan. Sai kuma ta yi istibra'i na saduwa da mijin ne da ita, sannan sai a sake samun ɗaura aure. Wannan shi ne. Sannan biya abin nan ni har yanzu ban yi da wannan abin da Hausawa suke cewa wani kwatanta ciki. Ni wallahi ban yi. Kuma likitoci sun yi shiru sun ƙyale. Kaga ya kamata a samu likitoci su bayanin wai ciki din yana kwanta ya buya har a yi shekara 2 sannan sai kawai ya fito kwantaccen ciki. Ni ban yarda da wannan. Allah bai yarda. Kawai dai dabara ce ake yawanci ko kila mace ta je ta samu ciki ba a wurin mijin farko ba sai a ce ai kwantacce ne ko na ina ga abin yana buƙatar nazari. Yana buƙatar bincike a likitance. Mu dai a shari'a ban ga abin da ya nuna ma akwai wani kwantaccen ciki ba, ban gan shi ba. Abubuwan suna buƙatar gyara. Ina ga ku yi haƙuri haka nan. Dare ya yi. Wannan yana cewa saboda yanayin damina me zai sa waɗansu karatukan ba za a mayar da su ba masallacin Umar bin Khattab inda yana da girma. Ai mutum yana yin karatu ne inda jama'a suka ne. Masallacin Umar Khattab ba taɓa neman in je in yi karatu. Ni ko ba zan je ba in ce zan je in yi karatu. Duk inda zan je na yi karatu to nema na aka yi in je. Ko ba haka? Nan masallacin al'ummar masallacin ne suka same ta haka zo muke karatu. To ni inda duk aka nemi to kenan an kimanta abin da za ka yi. Wannan ya fi daidai. Amma haka mutum zai ci su kai. Jama'a sun sha rubutu irin wannan takardar ban taɓa karanta ba. Wannan ma'ana dai wani abu ne da bai shafe ni ba, ya shafi hukumar masallacin Umar bin Khattab, amma ni bai shafi. Su ya kamata in je a tambaya game da wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an